MC ɗan Yarabawa, Dariya TV. Ga shirin sanan, ga sabon shirin sanan, fitaccen shirin sane, Gidan Haya. Gidan haya, gidan takaici, gidan da ba a zama na daɗi. Gidan haya, gidan husuma, hali na kowa daban-daban. Wani gashi magulmaci ne, wani munafiki ne, wani marowaci ne, wani mazambaci ne, wani mai saurin fushi ne, wata munafuka ce, wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi, ga Bayarabe, ga Bafulatani, ga ustazi nan ma, kowa akwai halinsa, kowa da iliminsa, kowa da matayensu, ga wata zama na kanta, kuma ba ruwanta, tana ta harkokinta.
Aha, ina cewa kowane Isiyaku, amma a rediyo, amma a zahiri Malam Bahaushe kenan.
Assalamu alaikum ya jama'ar masu sauraro, maza da mata, idan kunnen ku biyu ne, ku ƙara biyu ku sha labari. Ga shahararren MC, gogaggen MC, mai barkwanci, wato ƙwararre mai bada nishaɗi a wajen kowane irin nau'in biki. Wannan shine MC ɗan Yarbawa, fitacce wanda ya zarra a fage irin na MC, DJ, decoration, waƙar aure da ma waƙar siyasa, da ma kowane irin nau'in waƙa idan kuna so a yi muku, ko waƙan wayarwa ko kuma waƙar birthday da dai sauransu. Dan tsara muku bikin ku yayi daɗi, kamar irin su dinner party, birthday party, launching, wushe-wushe, ƙauyawa da ma bridal shower. Wannan sai MC ɗan Yarbawa. Duk da haka bai tsaya a nan ba, yana harkan wasannin drama na rediyo da ma na bidiyo, ko kuma a yi muku drama akan daɓe, wato na stage, don wayar da mutane ko kuma wasu al'umma idan kuna so. Bugu da ƙari, ba a nan ya tsaya ba, MC ɗan Yarbawa ya ƙware a fagen tallace-tallace, wato ma'ana jingle na kayan siyarwa ko kuma shago, shi ma audio da bidiyo, ko kuma tallace-tallace na kiraye akan wasu al'umma na musamman. Haka zalika mun ƙware a wajen documentary idan kuna so. Muna da shafuka na zamani don biyo baya ko kuma don tattaunawa da mu idan kuna so, musamman WhatsApp, Facebook, Twitter da ma uwa uba YouTube. Wani garin ya fi gaban kunu, yaban gwani ya zama dole. Ga dukkanin mai buƙatar MC ɗan Yarbawa zai iya tuntuɓar mu a namban waya kamar haka: 08023948383 ko kuma 08030879292. Taken mu shine biki baya cika sai an gayyace mu don ba ku gamsasshen nishaɗi.
Ga mayaudara nan. Gidan haya, gidan
Kwari, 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 kwari.
A.
Yaya?
Kai. Lauje?
Eh? Yaya?
Lauje, lauje, lauje.
Eh, ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Madalla.
Eh.
Nan ka tafi farar safiya haka. In ce ko lafiya?
Yo, ai ka san wannan sana'a tamu, ko ina ai zaka iya ganin mu da sassafe.
Eh, gaskiya.
Idan na kwana da sako a gidan nan naka, ai da safen ma zaka iya gani na.
Eh. Allah.
Allah kuwa.
To amma wani abu ne wani maki sassafe haka ba wani abun nan ƙarfe 6 da wani abu.
Yo, ai komai kamawa take yi.
Allah sarki.
To shikenan madama. Daman gurin ka nake so in aiki yaro wai ya karɓo min abin karyawa. To kuma
Ni da yake Allah ya sa na kwana da ke a zuci. Ai kin kwana a zuciyata, ba zan bari makara wajen kawo kayan abin nan din.
To ai shikenan, nagode.
Kuma da Allah da Annabi ki daina wankewa, ni bana so ke wahala. Yawwa, yanda kika gama kawai a kai, in an kai can yara sa gyaggyara.
To shikenan, an gama.
Yawwa.
Sai na fito. To nagode fa.
Ni ne da godiya fa. Sai yawwa. Eh. Au, sai an jima.
Au to. Ba shayin kenan ka tsaya ba kenan. To zan maganin ku one by one. Na san inda ka dosa. Ba shayin ka tsaya ba kenan. To roci zan samu kamar guda 46. In turbuɗa ma a cikin kwanon buta shayin. Da kitimi ana danƙa sai Abuja. Ɗan shegiya. Kawai ka zo kai ba ka da aiki. Shi kuma da yake ɗayan Laraba ne suka haife.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu, duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano, muna Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85, saman bene. A jihar Sokoto, muna Emir Yahya Road, cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje, za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Wato ainihin ai ina gaya maka a gaskiyar magana shine a sannu da fitowa, sannu da fitowa, Malama Mariya. Sannu sannu. Ina gajiya? Na gajiya. Madalla. To alhamdulillah, alhamdulillah ala zalika. A wato ainihin na ga kin fito amma fuska cunkus. A ai ina so ki fahimta. Wato ainihin abokina ya tafka tafkakkiya. Wallahi sai da ya tafka wannan abun kunya, sannan duk abu ya zo ya dame ni. Wato ni da na zo na ebi girki, sai magana ta zo min bagatatan.
Na'am.
Ashe shi duka ya rufe miki wannan abubuwa. To ina so ki sani wallahi ba da ni aka yi ba. Yawwa, ashe wai laifanki ma kayan aro ne. Haka aka zo gida ya rufe miki cewar haya ya kama. Ya subhanallah, abokina baka kyauta ba.
Na'am. Wato ainihin akarmakallahu, wato ainihin akarmakallahu, Malam Munshawi, wato ainihin bisa zance na gaskiya, ba na yi wannan abu ne don wani abu ba sai don ƙauna da soyayya.
Wato kana nufin dan kada ta kubuce maka?
Na'am. Mafi akasari ka san mataiku, wato ainihin ba su cika kula mutumin da suka gani cewar wato ainihin ba shi da abin duniya ba.
Haka ne.
Na'am.
Musamman ma mu malaman makaranta.
Na'am.
Dan kai in kuce maka shi na za ka tahowa ka yi min karya? Sabida in soka? A'a, gaskiya ɗaya ce.
Cewar kuma ba Allah ne a ranku ba.
Na'am.
Da ainihin wato ainihin ya nuna miki cewar kuɗin Laraba ya dogara da shi.
Na'am.
Cikin ikon Allah ba lallai ya samu ba.
Na'am.
Sai ki iya kubuce masa. Shi yasa ya tafka ƙarya.
Ai za ka iya gaya ma yarinya gaskiya. In ta ga dama ta soka, in ba ta ga dama ba wannan ruwanta.
Ka ji ko? Dan gaba.
Ya hi mana.
Na'am.
Amma sai daga baya zan zo in gane lehe na ƙarya ya yi mini. Gida ma ashe ba nashi na ba. Sai wani bubbuɗawa yake yana ni ina ganin shi mutumin ƙwarai. Ashe ba haka ba ne. Dole raina ya ɓace in dawo gidanmu.
Ki iya bakinki. Ga abin da ya faru.
Ni daɗi na da ku, ku baki gare ku.
Na'am.
Ba ku da gaskiya. Kuma ga ku kun iya maganganu kala-kala.
Na'am.
Daman shi ustazu haka yake.
Salamu alaikum Mariya. Na ji kina sa mun jaye.
A'a, ku bari in faɗi mana. Ku bari in faɗi. Sai ayoyi kuka ja mini, ni kun ishe ni.
Na'am.
Gaskiyar ga kun san shi. Ka san cewa abokinka bai gaskiya ba, amma tahowa kuka sai ayoyin ga kuka ja mini. Shi ma Ubangiji cewa a yi gaskiya.
Na'am.
A yi gaskiya.
Na'am.
Amma bai yi haka ba. Ya zo duk ya jera auren ga akan rashin gaskiya. Sannan kuma ku zo yanzu kuna ja min ayoyi, da me kuke so in ji?
Ya subhanallah. Wato ainihin ka gani ba komai ne ya ja min ba sai abota da kai.
Na'am. Na'am.
Gashi ya afka ni, Malama Mariya tana mana kallon duk ɗaya haka muke.
Na'am. Subhanallah.
Amma Mariya mun saduda, wallahi wa anka saduda.
Na'am.
Ya saduda kuma ya gane cewa ƙarya ramin ta ƙurarre ne.
Na'am, na'am.
Zuwa muka yi mutuba.
Ke sa hadda ni ɗin ma ki sa mun jaye.
Na'am.
Mun tuba. Matan na tuba ba ta rasa mijin aure.
Na'am.
Abin da ya kamata kenan da ku. Ita gaskiya ɗaya ta.
Na'am.
Balantana ma kun san ni 'yan gidan wace ce?
Gaskiya ne.
'Yan gidan Masakwa ce.
Gaskiya ne.
Yawwa, mu gaskiya muka yi. Komin ɗacinta mu gaskiya ɗaya ne kawai.
A yi haƙuri. Wannan magana kar a tada ita. Yanzu ki shiga, za mu zauna har almuru za mu ba wa baba haƙuri.
Na'am.
Ke kuma ki zo ki saka silifan ki mu tafi.
Na'am, na'am.
Wannan shine, zan ɗan baku guri, malam, saboda ku ɗan Eh, zan ɗan jira ka.
To, masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah.
Allah ya kyauta.
Godiya nake yi. Alhamdulillah. Wato ainihin kin ji dai duk wato ainihin wannan batu da Malam Minshawi ya zo ya yi.
Wato ainihin ɗan gwari.
Ina ka gege musu taso.
Ina gaya maka cewa ita Hausa da kake ganin ta, yare in aka ce ba naka ba ne, wato ainihin ba za ka taɓa kaiwa makura a cikinsa ba.
Musu taso. A'a. Shekara 10 da Isiyaku ni ina gari mana sai ka ce ban iya Hausa ba.
A'a. Ai kai da iya Hausa, ina ganin ko a lahira kar ka tashi cikin Hausawa. Ka zauna ne a ɓangaren ka.
Haba. Mu mono da ka gan ka ko jakin Kano bai kai ni Hausa ba. Jakin Kano bai kai ni Hausa ba.
Eh, haka na gani. To shikenan. Akwai Kola da ya taɓa zama a cikinmu. A can kasuwar Kurmi muka zauna da shi. Wata rana Kola irin haka ta taɓa haɗa mu da shi. Sai na ce to ga Kola, zan faɗi wani abu. In ka isa ka faɗa. Ba kana magana cewa ka yi shekara 30 a Kano ba? Ya ce shekararsa 30. Na ce to Kola, yanzu abin da nake so ka faɗa shine, ka faɗa min tsuntsun bisa tsuru tsuhu, ya hau sama ya yi tsuhu, ya sauko ya yi tsuhu. Na ce in ya isa ya faɗe ta.
Mono Hausa naka ya zama is a big grammar. Tsuntsu maka, tsuntsu mako da ya yi suru, tsuntsu da ya yi Kano ya yi suru. Ka bari mono Hausa, ka bari. After this one, ka kawo wani. Ba Hausa da sai ka yi ni mono bai zan iya ba. Ka kawo wani.
To shi ma Kola kasawa ya yi.
Ya yarda mono ya sa is a kind of a big
one. Ka yadda wato ainihin wannan ta balaga ba za ka iya ba?
Mono ya zama mallaka ne ko? Mallaka ne?
Ma'ana ina nufin ka yadda ba za ka iya ba.
Ah, mono ka bar shi, ka kawo wani. Amma after this one, ko wani Hausa ka kawo, ni zan gama da shi.
Zan yi maganin ka daga yau.
To, shikenan, ka yi mu.
Kar ka ƙara ce min ka san Hausa idan ka kasa wannan.
Ka bari mono, wannan ya zama kenkere mini ai.
Nan nawa ne, ɗan gwari?
Ya zama, it's a 1,000.
Ka yadda?
Wannan 1,000 ne.
Ka ganta?
Na gan shi.
Idan abin da na faɗa, wato ainihin kai nasara a kansa, kana da 1,000. Idan ka kasa, ba ka da dubu. Wannan kuɗin.
Insha Allah, I win this one. I win this 1,000.
Abin da nake so ba wani abu ba ne, shine ha.
Eh?
Ha.
A. A.
Eh.
A ƙarami ko a babba? If I can remember, akwai wani neighbor namu muna karatu allo, sai ce, "A ƙarami, a babba, a ƙarami, a babba." Haka ne ai, ko ba shi ba?
Ba shi ba. Wannan ainihin ha ƙarami da ha babba a ɓangaren mu ne na masu koyon Larabci. Wannan Hausa ce guda ɗaya. Wato ainihin ha.
Musu tasu, ka bari mana. Hausa kuma sai ka yi wani a, a, a.
Zan koma da dubu na.
A'a, ka tsaya mana. Ai akwai abu da ana ise, a ƙarami, a babba.
Ha.
Eh?
Eh.
A dai, haka ne, haka ne. A ƙarami, a babba. Ko ba shi ne ba?
Allah ya ƙaddarta ma ba za ka ci dubu ba.
A'a, ka bari irin mono mana. A'a, musu tasu.
Mai suna na bin ka bashi fa, kai ka sani fa.
Hausa.
Eh.
Ha.
Eh?
Eh.
Kai ma a ka bari irin mun.
To kaga.
Eh.
Bawan Allah da Allah, bismillah. Eh. Ina lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla. A ha. Kaga me yayi?
Eh?
Eh.
Ba ya buɗe baki. Kana jin yunwa ne?
Rufe bakinka. Na ce ha.
Akwai yunwa ne? Saka bashi.
Na gode.
A huta lafiya.
Eh ya musu tasu, eh ya, ka bari mu aba musu tasu fi sabilillahi. Ya saka haka da ni mai suna ina bin ka bashi fi sabilillahi kuma.
Idan duk duniya ne ake bin ka bashi, kayi abin da aka ce? Ka ga a gaban ka aka ce da yaro ha, kuma ya buɗe bakinsa. Abin da take nufi kenan. Dan gwari, daga yau in ka ƙara ce min ka san Hausa, billahi lazi kokawa ce za ta raba mu da kai.
Allah musu tasu baka da imani. Allah shine maka baka da imani. Fi sabilillahi ka duba kuɗi na gani.
Gwarin banza, gwarin wofi, sai gyamsan banza.
Ho ho ho, mata mutanenmu, mata mutanen kirki, albishirinku, ga garaɓasa ta musamman daga Dr. Hamza mai cosmetics. Dr. Hamza masanin mayukan shafawa da sabulai kala-kala na gyaran fata, kuma ɗaya lakabin Dr. Hamza shine wato mai da tsohuwa yarinya. Dr. Hamza ya ƙware wajen kawo body lotion, turare Arabian perfume, Arabian surati, kayan makeup na mata na amare da ma kayan makeup na 'yan mata kala daban-daban, haɗe da tablet na gyaran jiki na amare, ga body fantasia, body spray, spot remover da dukkanin abin da ya ƙunshi kayan gyaran jiki na amare, sabulai kala-kala, shower gel, hair cream, Maclean, real light, makeup box, jambaki, foundation powder, powder kala daban-daban, shampoo, relaxer da dai sauransu. Kayan Dr. Hamza ga sauƙi kuma ga inganci. Adireshin Dr. Hamza yana nan kamar haka: Fila A35, Monday Market, Maiduguri, jihar Borno, kusa da masallacin Juma'a na cikin kasuwar Litinin, ko kuma a tuntuɓe mu a namban waya kamar haka: 080 35 35 1573 ko kuma 070 36 57 40 60. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Hajiya da Alhaji, sai kun zo.
Gidan haya, gidan cakwakiya, iye gidan haya, gidan haya, gidan haya, takaicin gidan haya. Duk da wannan halin ban gidan nasu ma guda ne. Ƙabilu kala-kala a gidan hayan nan, al'adu kala-kala.
Wato ainihin wallahi, wallahi Talatu, ba zan ɗauki wannan iskanci ba.
Malam, kai haƙuri mana.
Ina magana haƙuri? Ki gumbuɗawa abinci wannan gishiri, gishiri sai da 'ya'yan kaina suka tashi.
Malam, dan Allah kai haƙuri, wallahi ni girkin nan kwata-kwata ko gishiri ma ni ban zuba ba.
Na ƙwaface kuɗi na, na ƙwaface kuɗi na baya kika shirya miya. Miya ta kai ƙanshi, amma abin takaici ina sawa a baka loma farko sai da na ji kamar na harawa.
Malam, dan Allah kai haƙuri, na gaya maka in dai ka ji na, wallahi malam ni ban yi ma miyan nan da gishiri ba kwata-kwata.
Yo, akan me zan haƙura? Akan me zan haƙura? Ba da kuɗaɗe na da wannan miya ta turmushe, kuma shikenan kawai sai in haƙura abu ya tashi a banza, sai da kika bari wato saboda wulakanci na ebo yunwa.
Malam, kwata-kwata ma fa ni ban yi miyan nan da gishiri ba. Miyan nan da magi na yi. Ni ban yi miyan nan ma da gishiri ba, dan Allah malam kai haƙuri ma.
Kai da ba ma jin muryarka a gidan nan, yau kuma kai ne kake ɗaga murya a gidan nan? A'a, ka dai yi haƙurin dan Allah ko.
Haka ne, asabar aula, na haƙura. Amma wallahi ba zan juri wannan abun ba. Kuma kin san cewa na kufulo ina jin yunwa ko?
A'a, tunda dai ka sa ma ranka kana so ka ci abincin nan, bari in shiga ciki sai in ɗauko maka wani.
A?
Mene?
Masha Allah.
Baki isa ba. Malam, ba za ka ci wannan abincin ba. Ba za ka ci wannan abincin ba, gwanda ma in koma cikin ɗaki in sake hura wuta in maka sabon girki.
Labudda, ban gane ba.
A ba za ka ci wannan abincin ba.
A wannan ai la yaruddu khaira illa shaytan. Ya za ta bani abinci bayan kin banni da yunwa kuma ki bar ki ce haka?
Malam, ina zaune wata ta fito maka da abinci a ɗaki ta baka.
A'a.
Gaskiya malam ba zai yiwu ba. Wannan ai wulakanci ne.
La yaruddu alkhaira illa shaytan.
Kin gane? Ba wanda yake mai da alkhairi.
Taimako ke dakata. Ki rufe min bakin ki, babu wani abincin da zaki ki miƙo masa. Da ki miƙo masa abinci gwara yanzu in koma murhu in sake masa wata.
Ai ko wallahi sai na ci.
To wallahi ba za ka ci ba malam, sai dai in shiga murhu in maka girki. Ba za ka ci ba malam.
Talatu.
Ta ya za a yi ka ci abincin ta?
Talatu, ki fita daga idona.
Malam, gaskiya an kamun haka ni baka kyauta mun ba, ya za ka yi ka ci abincin ta?
Rashin kyautawa nawa kika yi min? Alkur'an sai na ci.
A'a malam, koma ɗaki, yanzu nan zan iza wuta in maka wata abinci.
Ba na so.
Kaga, kar ma ki fito fa. Kar ma ki fito, bari in gaya miki, wallahi kar ma ki fito malam, abincin nan dai ba za ta ci.
Yar bakin ciki kawai.
Wani irin bakin ciki? Ka ji mun wani gidan haya, ina ruwanki da bawa mai gida na abinci? Kawai wai hadda cewa kawai dan gishiri yayi yawa. Dan bakin ciki da munafurci, wai ki ce za ki shiga ki ɗauko masa abinci ki bashi, to wallahi baki isa ba, bari in gaya miki. Babu ma yanda za a yi ki ɗauko abinci ki basa. Wannan wani irin shishigi ne? Ina ruwanki da mai gida na? To ni da ke a gidan nan yanzu muka fara. Baki isa ki basa abinci.
Miki zan yi, amma tunda wani abin ya zama haka, kin ga, kwantar da hankalinki, bari in je in dan miƙe kafafuwa.
Sabon munafurci. To wataƙila ma wannan gishi.
Zainab, ina so ki sani shi so ba ƙarya ba ne. Kamar yadda na faɗa miki ina son ki, ina son ki ɗin ne. So akan gane shi ta bugun zuciya, akan gane shi ta aikatau, haka zalika ana gane soyayya ta cikin ƙwayar ido. Da fatan yadda nake jin bugun sanki a cikin zuciyata, da fatan ke ma kina jin wannan bugun a taki zuciyar.
Ina ji, amma ka kula da abin da yake shirin ba mu matsala.
Kar ki yi lissafi da wannan abun. Soyayya takan zuwa da nata ƙalubalen kala-kala. Haka zalika ni bana ganin ƙalubale a cikin soyayyata. Abin da nake so ki gane ma, babu wani abu da zai raba ni da ke a rayuwa. Haka nake ji a raina. Zan so ke ma ki sa hakan a ranki cewa babu wani abu da zai raba mu. Barka dai.
Ai ko akwai abin da zai raba ku. Dun ba tare kuka zo duniya ba. Yanda tsohon ka yake a talauci, shine kake so ka sa min 'yata a cikin talauci. To ƙarya kake yi.
Umma, abin da nake so ki fahimta.
Yi min shiru, bana son wannan. Na ga raɓe-raɓen bangon naku har ya kai ku ga gidan ƙanuwata. To saboda haka yanda kuke matsiyata da kai da mahaifinka, 'yata guda Liya ba za ta taɓa zama a cikin tsiya ba. To saboda haka kakka na ƙara ganin ƙafanka a cikin nan gidan namu. Ke kuma wuce mu tafi. Za ki wuce ko yana buge ki?
Ali ya mutu lillahi. Wala ko didi ya ginka mama. Wallahi.
Lafiya ko?
Lenka gege ka very ba. Yunwa ne fa. Ina jin yunwa fa.
Ka daina zama da yunwa, ulcer.
Wallahi yanzu ma na so sai yi gurin ka ko zan samu shayi da biredi sai ci.
Sai ka yi sauri, in ba haka ba abin da za ka samu, don wajen yana nan ya cika.
Eh, ayya, biredi ge fa.
Ɗan Yarba. Ni kafin na ma ji daɗi da muka haɗu da kai.
To, me ta faru kuma?
Ɗan Yarba.
Lenka gege.
Wani labari nake jin kishin kishin a cikin gidanku. Shi yasa nake son in tambaye ka kafin ka wuce cin abincin nan.
Eh, me ta faru kuma?
Akan ɗan Fulani, ba lauje ba.
Eh, me ya faru da Fulani kuma?
Ba yana tafiye-tafiye ba, ya je nan ya je nan.
Eh, ya last week ya je Kano ai. Daga ya je Kano kuma bai sani ko ina ne ya je ba, amma ya je Kano.
Ɗan Yarba. Ɗan Fulani ba wani kasuwanci da yake, ɓarawo ne.
Fulani ya sa barawi?
Wannan ba gan shi sai zo da kuɗi nan, kuɗi nan, kuɗi, baya son kowa ya gani.
Wallahi na ginka da kuɗi. Na me ya sai da sanu ne fa. A sai ba sanu ne ya sai ba.
Kuɗin mutane ne.
Sai giya.
Kuɗin mutane ne.
Fulani ya sa barawi.
Zan bar za na zo za mu tattauna.
Kana majalisa ba. Eh, sai sasayi, sai ka so ba.
Amma ɗan Yarba, ka ga wannan zancen?
Eh. A'a, na yi shiru. A'a, hankali ka ina saka so dai. In ka so. Fulani ya sa barawi.
Baby bam bam.
Wow! Allah sarki! Ina ma masu buƙatar kaya cikin sauƙi, cikin arha? To idan an zo Elbash Way Enterprises, magana ta ƙare. Mun ƙware wajen kawo muku kayayyaki irin lesuna, atamfofi, kaya kaftan irin na maza, yadika, gyalallika irin na mata, Wayyo Allah, magana ya ƙare. Ga mu da singleti, ga mu da boxers, ga mu da tularka irin na shafawa kala-kala, ga agoguna na maza. Idan an zo Elbash, magana ya ƙare. Uwa uba, ina iyayenmu mata, ina 'yan zagada-zagada, 'yan makaranta, ga kaya irin naku, dogayen riguna mai suna abaya. Idan an zo Elbash Wear Enterprises, magana ta ƙare. Adireshin mu na nan kamar haka, ko kuma za ku same mu a namban waya mai kamar haka. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Munafuka ce, wata kwamiskila ce, ga wata tana ta kishi, ga Bayarabe, ga Bafulatani, ga ustazi nan ma, kowa akwai halinsa, kowa da iliminsa, kowa da matayensu, ga wata zama na kanta, kuma ba ruwanta, tana ta harkokinta. Ga mayaudara nan, ga mayaudari nan, ga mahandami.